Ai ita dama Amerika ibadar ta guda ɗaya ce wanda mutane ba su sani ba, shine amfani da propaganda. Duk wani yanki na gwamnati, kama ga CIA, kama ga Pentagon, kama ga National Security Agency, kama ga FBI, ai duk sun gina akan propaganda da yaɗa labari na ƙarya. Kuma ko na abu da masana suke masa lakabi da suna plausible denial. Shi kuma plausible denial, ƙaryata abu za ka yi, amma akwai halaccin ƙaryatawa in yana da alaƙa da national interest. In dai yana da alaƙa da buƙatar ƙasa. Kaga gashi rahoto ne fito daga Amurka ɗin. Ba rahoto bane ya fito daga Iran. Ba rahoto bane ya fito daga China. Ba rahoto bane ya fito daga Rasha.
Yaɗa labaran ƙasar Amurka.
Kafafen yaɗa labaran ƙasa ne, dan wannan labarin da ake faɗa, ko ni na karanta makamancin labarin nan a jaridar nan wadda ta yi suna shahararriya da ake kira Washington Post. Shi kuma plausible denial, wato kaga denial, abinda ake nufi musantawa. To amma kuma me ya kawo plausibility a ciki? Abinda ake nufi da plausible, wato justified, abin da ya tabbata halak ne, amma saboda yana da alaka da buƙatar ƙasa.
Da buƙatar ƙasa.
To amma kuma in muka yi amfani da conventional wisdom a doro irin na hankali, Yakubu, to ai kai kanka ka riga ɗan adam ya sani duk inda zara take ba ta barin dami.
Ba ta
Na farko dai America tana da abin da ake kira biggest military industrial complex, wato ma'ana babbar masana'anta ta kera makamai da duk duniya ba wata ƙasa da take da waɗannan masana'antun kera makama. Ko Rasha da ake magana lokacin da ake yaƙin cacar baka da America, ai kaga a wannan tsari sun fi kowa yawan makamin ƙare dangi a duniya. Amma yawaitar masana'antun ƙere-ƙeren makamai ba kai Amurka ba. To amma kaji har yanzu aka ce ga wani rahoto ya fito. Kuma rahotannin nan da ake compiling, ko da yaushe ana wato kusan kammala waɗannan rahoton, tattara waɗannan rahotanni ne a doro na abin da ake kira impeccable sources, kafofi, majiya mai ƙarfi wadda take da tushe. So kaga in babu rami, mai kawo rami? Kuma in ka duba zaka ga daga lokacin da aka fara wannan yaƙin a wannan shekara ta 2026, wannan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila, Iran da Amerika, yau wata nawa kenan? Tun 28 ga watan Fabrairu aka fara wannan yaki, yanzu ne ma ake a doshi kwanaki 100. Kuma a cikin kwanaki 200 ɗin nan, idan ka lura, Amerika tana amfani da makamai akan Iran saki babu kaidi. Shi yasa tun da aka fara demokradiyya a Amurka da shugabanni da suka shuɗe tun daga Washington zuwa Donald Trump, ba a taɓa samun lokacin da Amerika ta musanta a hannun wata ƙasa da ake kira third world country, ƙasa kamar Iran, kamar wannan halin da ake ciki. Saboda dama ni na sani kullum a ce kana asara, kullum a ce kana asara. A wannan majalisar na sha faɗa, na ce yaƙi ya ƙare, saboda na san yaƙin dole ne ya ƙare. A irin wannan ƙadamin da ake ciki na kukan cewa Amerika ta fara running out of arms, makamai sun fara mata karanci, to tsawon wani lokaci kake tunani za a ci gaba da yaƙi da Iran, daidai lokacin da Iran ɗin ita bata koka da ƙarancin makaman ba? Kuma missiles nan da ake magana, Iran tana da, wato a kamar yadda muka yi bincike, ba wata ƙasa a duniya, duk girman intelligence agency ɗinta, da wuce dama a duniya ka ce ko KGB irin ta Rasha ba da wuce ka ce ko CIA ba irin ta America, da wuce ka ce ko Mossad irin ta na Isra'ila, duk waɗannan hukumar, ko MI6 ta Burtaniya, to duk su yanzu ba su da wani intelligence dossiers, wasu bayanai a kunshe na sirri da za su iya nuna maka cewa wai capital ne ko kuma makaman da Iran ta mallaka, wai ga gurin da suke a jirgi. Suna da wannan secrecy din, suna da wannan sirri. A cikin tsaunuka akwai makamai, a cikin bunkers, irin gidaje na ƙasa, akwai makamai. America ta yi amfani da bunker buster fighter jets, waɗannan jiragen da suke huda ƙasa. Har ma bayan an yi wannan yaƙi na shekara na kwana 12, Trump ya fito yana cewa mun lalata dukkan wasu sinadarai na kera makamin kare dangi da Iran take tukiya. Amma sai gashi a yanzu da same Trump ya fito yana cewa duk wata yarjejeniya da za a kullata a tsaye ta zaman lafiya ko ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai mahukuntan Iran sun yarda sun lalata waɗannan sinadarai na makamin kare dangi. Idan ka kwatanta claim ɗinsu na sun lalata su a wannan yaƙi da ake na kwana 10, sai ka ɗauko wannan furucin da Trump yi na cewa sai sun yarda su lalata sannan za a shirya.
Kaga Kon gaba kon baya.
To a doro irin na hankali ya zaka yi wa Eh, kon gaba kon baya. So saboda haka shi Trump ɗin kansa, wato in ka duba akwai abin da ake kira degree of desperation, ya kai matsayin ɗimuwa da kuma zaƙuwar ya ga cewa ya cimma buƙatarsa. To amma tsawon wani lokaci Amerika za ta ɗauka ta cimma buƙatarta? Saboda in ka duba kwana 200 ba kaɗan, asarar da Amurka take a kowace rana, kamar yadda Trump ɗin ya faɗa, ya ce duk ranar duniya muna asarar makami na dala na guga dala biliyan 1. To idan yaƙin yau a ce kwana 200 da farawa ne misali, kai assuming haka, to kaga dala biliyan 1 kullum, kaga dala biliyan 200 kenan. Sannan kuma ga Mashigin ruwan Hormuz an riga an masa wata katankatanar da Amerika ba ta samun damar amfani da ruwa ta good advantage. Kullum yau a ce an dan buɗe, gobe a ce an rufe, yau a ce an dan buɗe. Ita kuma Iran tana da wasu alternative routes ɗin da take fitar da manta fa ga ƙawayenta na abokan cinikayya.
Abokan cinikayya.
To kaga ita kuma Amerika, sai Iran ta yi wata dabara, sai ta ja hankalin Amerika ta karkata akan maganar hayaniyar Hormuz da ake magana. Akwai kuma sources da Iran take fitar da ɗanyen man take sayarwa a duniya.
Da ɗanyen manta.
Kaga Amerika ita yanzu asara biyu take: ga makamai da take asara, ga kuma babu hanyar kasuwanci da Amerika take gudanarwa a wannan kogi. To kaga in ka tsaya ka duba, za ka ga asara goma da goma. Shi yasa ne wukar gindin cewa abin ba zai dore ba.
A ranar Litinin din da ta gabata, shi shugaba Donald Trump ya yi batun cewa za su fara ganawa da shugabannin ko mu ce jagororin ƙasar Iran a mataki a batu na samar da sulhu a tsakaninsu. Daga baya kuma aka zo aka ji su Iran din sun musanta wannan labarin. Me hakan yake nuna?
A to, ba gaskiya bane ba. Ai ita Iran, wato ku gane wani abu guda ɗaya. Duk abin da ka ji ya fito daga bakin mahukuntan Iran, in ka je ka bincika, kai binciken ko za ka ga akwai alamar gaskiya. In an yi wa Iran barna, ba ta taɓa denial ba, ta ce ba a yi mata ba. In Amerika ta yi barna, za ta kambama ɓannar fiye da tunanin ɗan adam. Sannan kuma in ta yi ɓanna, za kuma ta kururuta ɓannar, ta ce ta yi ɓanna, ɓannar da ba ta taɓa yi ba. In kuma Iran ta yi ɓanna, za ta musanta ɓannar da Iran ta. In aka yi wa Iran ɓanna, Iran za ta yi on and up, ta ce ta yadda an mata ɓanna. A cikin su wane ne makaryaci? Hankali ne kawai zai iya yanke wannan hukunci.
Zai iya yanke hukuncin. Da haka wannan batu na maganar sulhu ba zai yi ba kenan?
A ƙwarai da gaske, in dai matukar batu na sulhu lalle a cikin sharuɗan Amerika da za ta gindaya wa Iran, in har kullum an zo negotiation table, an zo teburin sulhu, in dai za a ce wa Iran da mahukuntan Iran da jagororin addini na Iran da sauran shugabanni na Iran da mutanen Iran masu kishin Iran, mutuƙar za a ce ku daina tunanin mallaka makamin ƙare dangi, to babu ranar da wani mai fashin baki ko Nostradamus ne, the man who saw tomorrow, ya dawo yanzu ya yi hasashen cewa za a daina yaƙi, matuƙar sai Iran ta daina ƙoƙarin mallaka makamin ƙare dangi, ranar hasashen sa sai ya faɗi. Saboda babu wani mahaluki a duniya, kullum ina maimaitawa, ban taɓa amai na lashe ba, ina da abin da ake kira consistent opinion, ina da ra'ayi da wani ra'ayi akan cewa ba wata ƙasa a duniya, duk ɗasawarsu da Iran, duk ƙawancenta da Iran, duk cinikinta, kulla alaƙar ta kasuwanci da diflomasiyyar tattalin arzikin ƙasa da Iran, matuƙar za a fito a gaya wa jagororin juyin juya hali ku yi watsi da mallakar maganar batun mallakar makamin ƙare dangi, to duk zaman da za a yi da sunan gano bakin zaren sai ya zama abin da ake kira talking shop, sai ya zama kantin Iran.
Su ba su yadda ba.
Ba za su yadda ba. Duk abin da za a yi a cewa Iran yau, misali, inda a ce in an zo zaman sulhu sai kawai a waye gari Amerika ta ce, "To Iran, idan kuna so mu shirya, dama mu babban abin da ya dame mu a nan shine yadda kuke so ku mallaki makamin kare dangi. Har yanzu kuna nan akan bakan ku sai kun mallaki makamin kare dangi. In kuma kun dage akan bakan ku cewa za ku mallaki makamin kare dangi, ba za mu daina yakan ku ba." Sai kawai a ji daga bakin mutanen Iran sun ce, "Mun yadda cewa mun yi watsi da ƙoƙarin mu ko da tunanin mu ko da shirin mu na mallaka makamin kare dangi," a ranar yaƙin zai kare. Ai dama bone of contention nan a nan shine abin da ya damu Amurka shine kada Iran ta mallaki makamin kare dangi. Ni kuma ban san ranar da za ta zo wadda mahukuntan Iran za su ce sun tsaye da shirinsu na mallakan makamin kare dangi. Wanda da yayi wannan tunani kamar mutum ne ya tunani cewa raƙumi zai iya ficewa ta ƙofar allura. Akwai Ba zai yi.
Kaga ba zai yi ba. Ba zai yi ba. A rahotanni daga ƙasar Amurka na nuna cewa a ƙoƙarin da shugaban ƙasar Amurka ke yi na kai ziyara birnin California, an kama wani mutum da bindiga a wannan wurin da shi Trump zai kai. Me yasa ake samun irin waɗannan abubuwa? Musamman kaga a kwanakin baya ma an sami irin wannan wanda an kai wa shi Trump ɗin hari lokacin da yana yaƙin neman zaɓe ma an sami irin wannan. Me yasa haka take faruwa ne akan shi shugaba?
To ai yau an waye gari Donald Trump ya yi baƙin jini a siyasar Amerika.
A cikin ƙasar Amerika.
Kuma ya taka mutane da yawa. Akwai mutanen da Trump ya yi wa laifi. Akwai 'yan ƙasa waɗanda suke kyamar wannan kuɗaɗen da ake kashewa na masu biyan haraji, abin da ake kira taxpayers money. Mutane da yawa a cikin Amerika, ai ka duba zanga-zangar da aka yi. Zanga-zangar da ta kai cutting across jihohin Amerika 50 waɗanda suke kyamar wannan yaƙi. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ga cewa maganar haɗarin da shi Trump yake fuskanta, na faɗa a wasu shirye-shiryen, za ka iya tunawa. Da ci har yanzu ina kan bakana, tsugunni tashi bata ƙare wa Donald Trump ba. An yi attempting a yi masa kisan gilla har sau uku. Lokacin da yake campaign an yi, lokacin da White House Press Corps, ɗan jaridun White House suka shirya masa wata kwarekwarar dinner, nan ma an yi ƙoƙarin aikata. Kuma dama ba wani abu ba ne yake kawowa Shugabannin Amerika suke fuskantar haɗari irin na kisan gilla tun daga lokacin da aka yi wa Abraham Lincoln. Ka san lokacin da aka kashe Lincoln a shekara ta 1965 kenan. Kuma lokacin da aka kashe shi, daga baya bincike ya gano cewa wanda ya kisa ya yi open enough, ya yi magana kafin a hukunci a kan shi.
Shi wanda ya kisa.
Shi wanda ya kisan ya ce babban dalilin da ya sa ne koke ce akwai wasu manya-manyan jigajigan 'yan siyasa a ƙasar da ba sa jin daɗi da wasu internal policies, wasu tsare-tsare ko manufofi wanda Abraham Lincoln yake bi a wannan lokaci. Kaga in ka duba shekara ta 1865, ba yau bane.
Na yau bane ba.
Illa iyaka babban abin da ya hana duniya ma ta ji abin da wuri, saboda a lokacin babu communication, ba sadarwa. Duk lokacin da aka kashe Abraham Lincoln da ake magana, Ingila kanta sai da ta yi wata ɗaya ta san an kashe shugaban Amerika. To amma yanzu dubi digital age muke magana.
Yanzu abu zai faru.
Yanzu abu zai faru, yanzu sai abu. To kaga shi ma a nasa case ɗin an yi. Kuma bayan Lincoln ɗin ai an kashe James Garfield. Shi ma dalilai ne irin na siyasa da manufofi a tsakanin jinsi a Amerika ya jawo masa kisan gilla. An yi wa William McKinley, shi ma da same confusion aka riƙa samu, ko similar confusion, ko bayani mai kama da wannan wanda yake da alaka da damuwa daga cikin wasu daga cikin gaggan Amurkawa. An yi wa John F. Kennedy, shi ma an alakanta irin wannan abubuwan da irin wannan matsalolin da ke magana. To saboda haka Donald Trump ba za ka iya yanke hukuncin cewa zai wanye lafiya ba.
Saboda sai abin da aka
Sai abin da aka gani. Saboda a gidan akwai abin da ake kira political disillusionment. Akwai wani kosawa da nuna rashin jin daɗi ta fuskar siyasa da salon policy ɗin Donald Trump yake gudanar. Dan ba taɓa samu a tarihin Amerika shugaba murɗaɗɗe mara alƙibla kuli-kuli ko ina gaba kamar Donald Trump. Ba taɓa samun shugaban da ya karya dokoki na constitution ɗin Amerika, ya defying ɗin Congress, ya ƙi yarda da abin da majalisa take so, ya yi abu na gaban kanshi kawai shi kaɗai gayya. Mutumin da ya tashi a Capitol Hill ya ce ya fi ƙarfin doka. To ai kaga sai ka duba kuma a ƙasar da take ikirarin cewa rule of law, doka da oda a demokradiyya babu kamanta. Ashe kaga duk record ɗin da suka kafa, Donald Trump ya lalata musu record.
Ya lalata shi.
To don haka ni batun maganar assassination da maganar kisan gilla, sai na ga lokacin da Trump zai sauka daga mulki.